أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله. الحمد لله الذي جعل المساجد مكانا لعبادته. الحمد لله جعل المساجد بيوتا ليذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، ورغب في عمارتها وصيانتها والعناية بها طلبا لمرضاته، وسخر عباده من يقوم على بنائها، وأفاض عليهم من جوده وكرمه ما جعلهم ينفقون أموالهم ابتغاء وجهه وطلبا وتحصيلا لثوابه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وعد من بنى له بيتا في الدنيا بنيت عظيم في جنة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أول من بنى مسجدا لربه في حياته، نبي أتانا بعد يأس وفترة من الرسل والأوثان في الأرض تعبد، فأمسى سراجا مستنيرا وهاديا يحول كما لاح الثقيل المحنط، وأنذرنا نارا وبشر جنة، وعلمنا الإسلام فلله نحمده. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا. يقول تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، نحن اليوم في المسجد الجديد في أول خطبة. جاء أميرنا ونسميه أمير المؤمنين بنفسه ليفتح هذا المسجد، ثم بعد الصلاة قام أمامكم ليتكلم، وهذه هي طبيعته. أول شيء يعجبني أن الرجل الواحد هو الذي بنى هذا المسجد العظيم. انظر داخله وخارجه من الزينة والبهجة. لا يكون هذا الأمر إلا لرجل تقي. نبشرك ببشارة من الرسول، وهو أفضل الرسول الذي سمى الله خاتم الأنبياء وسيد المرسلين، صاحب اللواء يوم القيامة، أول الشافعين، أول المشفعين، أول من تشق الأرض لا فخر يقول: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. يكفيك الفخر، أنت الذي بنى هذا المسجد لله، ولا يخزيك الله أبدا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu wannan farfajiya a cikin wannan sabon masallaci wanda sarki ya zo da kansa don ya buɗe shi a yi sallar Juma'a. Allah, yadda ka tara mu, Allah ka tara mu gidan aljanna. Yadda muka haɗu nan, Allah ka haɗa fuskokinmu gidan aljanna. Ya Allah, yadda muke murna buɗe wannan masallaci, Allah ka sa mu yi murna shigar mu gidan aljanna. Ɗan uwa, mumbari abin godewa Allah ne. Juma'a alkhairi ce, Juma'a rahama ce, Juma'a ɗaukaka ce, Juma'a alfahari ne ga musulmai. Wannan rana an sanya mata ranar Juma'a don mu haɗu mu tattaru. Allah ya saukar da suratul Juma'a, ya sanya ka'ida da doka: idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, ya ce fas'au ila zikrillah wa dharul bay. Allah ya ce idan wannan rana ta zo, a tattaru, a tafo, a zauna a masallaci a yi sallar Juma'a. ‘Yan uwa, saboda lokaci da jawabai, hutubar mu, masallaci abin girmamawa ne, masallaci gun karantarwa ne. ‘Yan uwa, ku duba wannan masallaci, ku kalli saman shi, ku kalli ƙasan shi, ku kalli farfajiyarsa, ku kalli gefanninsa. A ce mutum ɗaya ya gina da dukiyarsa da arzikinsa, saboda me? Saboda neman aljanna. Kai bawan Allah nan, ka more, ka yi wa Allah godiya. Babu abin da ke da daɗi irin ka gina wa Allah ɗaki. Shi ne farkon umarnin Allah a duniya. Allah bai ce a yi komai ba a duniya, umarnin farko farko a gina masallaci. Shi ne aka fara yin Ka'aba. Allah ya ce: "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin." Allah ce farkon ginin da ya ce a yi shine a yi Ka'aba. Aka yi Ka'aba, aka yi Madina, aka yi Baitul Maqdis, aka yi kaza, aka yi kaza.
Yau sai ga a Haɗeja ana da wani mumbari daban, don Haɗeja tana da masallaci guda ɗaya. Kowa da kowa a masallacin sarki yake sallah. Aka tafi ya zama biyu, ya zama uku, ya zama huɗu, ya zama biyar, ya tafi shida, ya tafi bakwai, ya tafi takwas, tara, 10, 11, sha, sha. Wata rana mai kwana mai dogon zamani sai ji ana cewa na 50 da wani abu. Allah ka sa muna nan, wanda zai tafi Allah ya ji kansa. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya masallatai suka zama gurbin ibada. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sa masallaci ya zama ɗakunansa don a ambaci sunansa, a yi tasbihi safiya da yamma, ya kwaɗaitar ga masu raya shi, masu kiyaye shi, suna yi don su nemi yardar Allah. Allah ya hore daga cikin bayinsa wanda za su tsaya su gina masallaci. Allah yakan sanya musu karamci da daraja saboda ciyar da dukiyarsu da suka yi don neman yardar Allah. Mun shaida babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake, ba shi abokin tarayya. Ya yi alkawari da kansa, man bana lahu baitan fi duniya, wanda ya gina masallaci a nan duniya, Allah ce zai gina masa gida musamman a gidan aljanna. Mun shaida hakika Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma ɗan aikensa ne. Shine awwalu man bana masjidan, shine farkon wanda ya fara gina masallaci li rabbihi, saboda ubangijinsa. Annabin da ya zo bayan ɗebe tsammani da ana bautar gumaka a bayan ƙasa, annabin da ya zo zame mana sirajan mustanira wa hadiya, ya zama fitila mai haske, abin haskakawa, ya mana gargaɗi da shiga wuta, ya mana bushara da gidan aljanna. Wa allamna al-islama, shine ya sanar da mu musulunci. Kai Allah, mun gode maka da ka turo mana Annabi Muhammad. Bayan haka, ‘yan uwa, ina muku wasici ne da ku da tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron shi, kada ku mutu face sai kuna musulmai. Na halin yau, yau ga mu a masallaci sabo. A farkon hutuba, sarki ya zo da kansa, wanda muna ambata masa sarki daga cikin sarakunan muminai, sarkin da yake son addini, sarkin da yake son ya taimaka wa addini, sarkin da yake so addini ya shahara, sarkin da yake son ɗaukakar addini, sarkin da yake so karantarwa ta shiga ko'ina. Ya zo da kansa, ba wakilci ba, shi da kansa ya zo bayan idar da sallah, kuma zai tsaya gabanku ya yi magana, ya yi gargaɗi, ya yi bishara, ya yi magana, ya yi umarni, duka cikin huruminsa ne. Allah ya ƙara tsayar da kai akan addini, ya sarki. Ɗan uwa, abin da ya ban mamaki ya ban sha'awa, aka ce mutum ɗaya ne ya gina wannan masallaci. Ku duba cikinsa, ku duba wajensa, ku duba adonsa. Ba wanda zai yi wannan al'amari illa li rajulin taqi, sai mutumin da yake da tsoron Allah. Duk wanda bai da tsoron Allah ba zai iya yin wannan al'amari ba. Ku duba wannan masallaci, an masa kawa, an masa komai. Nubashshiruka bi bisharatin, muna maka bishara ya wannan bawan Allah, bisharar daga bakin sayyidur rusuli, khatimul anbiya'i, awwal shafi'in, awwal mushaffi'in, awwal man tashaqqa anhu al-arba yaqulu man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Annabi ya ce a gaya ma, ba ni nake gaya ma ba, annabi ne ya ce a gaya ma, sadiqul masaduq, in yi magana gaske ce, babu taraddadi, babu shakku. Shine farkon wanda ƙasa za ta tsage ya fito, shine farkon mai ceto, shine farkon wanda zai yi ceto, shine wanda zai magana gaban Allah, shi zai faɗi gaban Allah ya sujjada, shine zai ce ummati ummati ya Allah. Annabi ya ce wanda ya gina masallaci domin Allah, a gaya masa Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Bawan Allah, ka more, Wannan ita ce dukiya, wannan ita ce arziki, ba tarin kango ba, filinsa 100, filinsa 80, gidajen hayarsa kaza, babu masallaci ko ɗaya, babu islamiyya ko ɗaya, kawai tarin kaddara ba shine arziki ba, tarin gidan aljanna shine arziki. Kuma wannan ba shine na farko ba, ba shi kaɗai ya fara gina ba, yana da wani gidan, yana da wani gidan, yana da wani gidan. Allah sa ya ba mu rabi, shi ya ɗauki rabi. ‘Yan uwa musulmi, masallaci da muke ganinsa, abin da ake buƙata cikinsa raya shi, kula da shi. Annabi abin da ya fara yi da ya hijira ya bar Makka ya tafi Madina, farkon abin da ya tsaya, ya tsaya a kabilar Bani Amr bin Aufi, ya fara gina masallaci, shi ake cewa masallacin Quba, wanda Allah ya ce la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Annabi ya tsaya ya gina wannan masallaci na Quba, yana nan har yanzu, mai daraja ta biyu a Madina. Ya zarce ya shiga cikin gari, ya tsaya a anguwar da ake son a gina masallaci, ya tsaya da taguwar shi. Annabi da kansa farkon abin da ya fara masallaci a Madina. Bai gina gidansa ba, bai gina wa sahabbai gida ba, kawai masallaci ya ce a gina da kansa. Daraja irin ta sayyidin rusul, daraja irin ta manzan Allah, ɗaukaka irin ta manzan Allah, matsayi irin na manzan Allah, ya shiga cikin gina masallaci. Ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Abdurrahman bin Aufi, ga Sa'ad bin Abi Waqqas, ga sunan sahabbai suna fitowa, wannan da bulo, wannan da ƙasa. Annabi ya ce Allahumma ghafir lil muhajirin wal ansar. Ya ce ya Allah ka gafarta mutanen Makka da Madina. Ya tsaya aka gina masallaci mai daraja ta biyu a duniya. To ‘yan uwa, annabi ya gina masallaci, wa ba zai shiga gina masallaci ba? Ku duba sama da ƙasa. Iya wannan kaɗai, iya rufin nan kaɗai da aka yi, ɗakin ɗin nan kaɗai, in ka ji arzikinsa, ka ji dukiyar rodin da aka zuba, ka san simintin da aka sa, za ka san cewa an kashe dukiya a hanyar Allah. Fanka sabuwa, fitila sabuwa, fanti sabo, gini mai kyau, komai mai kyau, komai nagartacce, ko ɗakin da za ka kwana bakinsa kenan, ya ce Allah ya yi wa. Kai ka san wanda ya yi wa Allah abu ba za ka haɗa kanka da shi ba. Ya ma fintinkau, ya ƙara sama, ya shiga sama, a sake hawa a yi sallah. Wai don mu ya gina wannan gurbin ne? Don mu zama ruku'an sujjadan, don mu yi ruku'u, mu yi sujjada, mu ce ya Allah kai ne Allah. Allah ka yi masa sakayya da gidan aljanna. Ɗan uwa, babban abu ɗaya muka ɗauko a raya masallaci shine karantarwa. Liman, na'ibai, babban nauyi ne yanzu ya hau kanku mai girma. Ba abin da ake buƙata a masallaci irin koyarwa a cikinsa. In kaga masallaci yana rugushewa, babu karantarwa. In kaga masallaci ana gudunsa, babu karantarwa. In kaga masallaci ana tattaro, akwai karantarwa. Annabi ba abin da ya sa a gaba irin karantarwa. Yana cikin karantarwa, hadisi ma'arufi mashahuri fi kitabina Bulughul Maram, ja'a a'rabiyyun fa bala fi ta'ifatil masjid fa zajarahu an-nas. Balaraban kauye ya zo ya fara fitsari cikin masallaci. Annabi na karantar da sahabbai, fa zajarahu an-nasu, aka fara daka masa tsawa. Annabi ya ce a ku tsaya, ku bar shi. Sai da ya haɗa fitsarin, falan ma qada bawlahu, ya idar da fitsarin, sai annabi ya ce bawan Allah zo. Ya ce ka san wannan gurbi? Ya ce masallaci ne, ba abin da ake sai sallah, sai ambatan Allah, sai karantarwa, sai kaza. Ya samu wanda ya fi kowa iya magana a duniya, ya fi kowa iya wa'azi a duniya, wanda babu kamar shi, ba a taba irinsa ba, wanda Allah ya yabe shi a ƙasa, ya yabe shi a sama, wanda ya zama godadde a ƙasa, godadde a sama, wanda babu irinsa, kowa so yake jingine da shi. Sai wannan mutum ya ce ya Allah ka gafarta mana ni da wannan kaɗai, saboda ya gamu da mai daraja da mai matsayi. Ashe masallaci karantarwa ake buƙata. Annabi wata riwaya ta Ibn Majah ya ce karantarwa a cikin masallaci afdal Annabi ya ce tafi akan karantarwa a cikin gida. Ina sahabbai suka karanta Alkur'ani? Masallaci. Ina suka yi hadisi? Masallaci. Ina suka san addini? Masallaci. Ina ake so? Masallaci. Ina za a ga Annabi? A masallaci. Duka waɗannan malaman mazhabobi guda huɗu, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, dukkanin waɗannan guda huɗu tun safe suke zuwa masallaci. Me suke yi? Koyarwa a wurin malamansu. In suka je ba sa dawowa sai dare. A yi sallah a masallacin Annabi, a yi koyo a masallacin Annabi. Yasa liman, babban aikinka karantarwa, a tashi da ita, a tafi da ita, a mutu a kanta. Wannan shine aikin Allah. Babu abin da za ka samu a duniya da ya wuce wannan. Ka rabu da masu arziki da arzikinsu su tafi can. Ka tafi da masu mulki, rabu da su da mulkinsu. Ka tsaya kai aikinka masallaci. Me zan yi? Karantarwa. Me ake so? Karantarwa. Mu muke da abin karantarwa, don mu muke da Ƙur'ani, mu muke da littafin da babu irinsa, mu muke da littafin da ba a sakoro kowa irinsa ba, mu muke da abin karantarwar da baya tsufa, mu muke da abin karantarwar da karantarwarsa kullum daɗi take yi, kullum sabo yake zama. An fara shi da godiya ga Allah, aka cika shi minal jinnati wan nasi, ya fara da ayoyin yabo, ya ƙare da ayoyin tsari. Cikinsa akwai rahama, cikinsa akwai azaba, akwai labari. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi, mu muke baka labarin kissosi masu kyawu, babu ƙarya a cikin Alƙur'ani. Wa innahu latanzilun min rabbil alamin. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Liman, an gama ka da aiki, ga ka a sabuwar anguwa, a sabon titi, a sabuwar hanyar rigima, sai ka tsaya, ka shigo da kulwa, ka fita da ƙul huwallahu. Ka tsaya, ka yi tsayawarka, a ce jama'a sun shiryu a hannunka, a ce jama'a sun gane addini a hannunka. Shine babban burin abin da za ka yi wa rayuwarka. Ka fito daga gidan karantarwa, ka tafi a gidan karantarwa, ka mutu a cikin karantarwa. Wata rana sai ka ji ana cikin gidan aljanna, sai ka ji an ce ga wane can, kana salamun, salamun, salamun. Tunda Allah ce illa qilan salaman salaman, ba abin da za a ji sai dai ana cewa salamu alaikum, salamu alaikum. Wataƙila a tashe ka cikin zumara wanda za su tafi gidan aljanna. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futiyat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada wa awrasana al-arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Rana Allah ya ce, wa taral mala'ikata hafina min hawlil arshi yusabbihuna bihamdi rabbihim. Allah ya ce, wa qudiya bainahum bil haqq. Allah sai ya gode wa kansa, ya ce, alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗan uwa musulmi, masallaci yana da abin faɗi da yawa. Mukan taƙaita kutuba a sabon masallaci. In aka idar da sallah, da Allah a yi haƙuri, mu yi ɗa'a, mu yi biyayya. Muna gun da babu irinsa. Ahabbal buqa ila Allah masajiduha. Wanda Allah ya fi so a duniya shine masallaci. Muna tare da manya-manyan malama, shehinan malama, sun zo daga gurare mai nisan gaske, suka zo don su halarci alkhairi. Babban malami, shehin malami, ya keto hanya, sai da ya tattaki tun daga Bamena ya zo don ya halarci wannan alkhairi, ya zo ya ga 'yan uwansa musulmai, 'yan uwa abokan tafiya, ya zo ya yi tattaki don ya zo ya haɗu da ku, a gana da ku, a yi bishara da ku. Sai a ba mu kunnuwa an idar da sallah. Ga mai martaba zai yi jawabi in an idar da sallah. Shugabanni daban-daban, kafin shigowar mu, shehinan malamai daban-daban sun ba da nasiha. Ɗan uwa, musulunci abu ɗaya ne, mu tsaya kan wannan abu ɗaya, mu rungumi addini, Mu tsaya kan addini. Duniya an yi ca akan addini, mu muna bacci, muna munshari, muna gaba, muna faɗa, muna rigima. Mu tsaya mu shiga cikin ayoyin da Allah yake babu abin da yake so irin liyuzhara dinahu. Allah yana son ya bayyana addinin shi. Walau karihal mushrikun, walau karihal kafirun. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kulli. Allah yana son kawai ka ji ana addini musulunci. Ka je garin Makka, ka shiga haramin Makka, ka ga ban mamaki, ka ga fari, ka ga baki, ka ga ja, ka ga yalo, kowa ya zo yana labbaik Allahumma labbaik, yana girmama Allah. Ya zo Ka'aba, mutum ya shiga Ka'aba yana kuka. In ka tambaye shi wani yasa yake kuka, ya ce ya ga ɗakin Allah. Yau ga shi ga Allah, ga shi ga Ka'aba, kaga mutum ya rungume ta. Me yasa? Yana jin ƙauna. Yau gashi a dukkan mai komi ya bugun mai komi. Ba komi ne zai baka sha ba sai ka je Madina. Limamin Madina na sallah, sai ka ji ya ce: "Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan." Annabi yana ji yana kwanci, yana kwanci, ana ya ayyuhan nabiyyu, ana ma kana Muhammadu, ana Muhammadun Rasulullah. Yana kwance yana ji, yana jin yadda liman ke kiransa. Kai kuma ka je ka ce: "Assalamu alayka ya Rasulullah." Annabi ya ce akwai mala'ika kusa da ni, sai a ce mani wani ɗan gidan wani yana ma gaisuwa. Annabi ya ce ni ma ku ce ina gaida shi. Kai, babu karamcin da yake wannan. Da an ce wanda ya gina masallacin yana can tushe, yana can tushe, yana Maka, ya gama shi, ya gama, ya yi sallah ta fi 100,000 so 100,000, ya yi sallah ta fi dubu dubu a masallaci, amma duk da haka bata ishe shi ba, ya ce sai ya tafi Hadeja ya gina masallaci. Ka ina mutanen Hadeja? Ai abin ku gode wannan bawan Allah ne, ku jinjina mushi. Ya kashe miliyoyi, ya haɗu da bayan Allah mutanen kirki, suka yi kwangila irin ta gaske, ba kwangila irin ta hada hada ba, wanda daga za a yi sallah ce banda cakar a zauna a can zai zubo. Su ma suka ji tsoron Allah suka kiyaye. Muna musu addu'a, Allah saka kowa da alkhairi. Allah, ƙasar mu ta tarayyar Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Jihar mu ta jihar Jigawa, Allah ka ba mu zaman lafiya. Masarautar mu ta Hadeja, Allah ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, duk wanda ya zo nan, babba da yaro, ƙarami, mace da kowa, Allah ka mai da kowa gida lafiya. Allah ka haɗa mu gidan aljanna. Allah ka sa mu cikin gidan aljanna. Allah ka lulluɓe mu da rahamarka. Allah ka muna afuwa. Allah ka muna afuwa. Kana son afuwa, kai mai afuwa ne. Allah ka mana afuwa. Ya Allah, kowa na da buƙata ta alkhairi, Allah ka amsa kowa buƙatar shi ta alkhairi. Ya Allah, kowa akwai abin da yake neman tsari, Allah ka tsare shi a kai. Ya Allah, wannan bawa naka da ya gina wannan ɗaki naka, Allah, ba abin da yake so irin afuwa, Allah ka yi masa afuwa. Ba abin da yake so irin rahama, Allah ka yi masa rahama. Ba abin da yake so irin aljanna, Allah ka bashi aljanna. Ya Allah, ka yi wa dukiyarsa albarka, ka yi wa dukiyarsa albarka, ka yi wa iyalinsa alkhairi, ka sa bayansa ta gaji abin da yake, ka sa bayansa ta gaji abin da yake. Allah ka ba wa masu wadatar mu arzikin gina irin waɗannan gurare. Ya Allah, Ramadan na tunkaro mu, Allah ka sa muna cikin wanda za su yi. Allah ka sa muna cikin wanda za su tsaya. Allah ka sa muna cikin wanda za a yi wa afuwa. Allah ka sa muna cikin wanda za su dace da daren Lailatul Qadr. Allah ka sa muna cikin wanda za su ga daren Lailatul Qadr. Allah ka sa muna cikin wanda za ka gafartawa. Allah ka ba mu abin da za mu ci mu sha a watan Ramadan. Allah ka ba mu abin da za mu ci mu sha a watan Ramadan. Ya Allah, in Ramadan ya kare, Allah ka ba mu abin da za mu sa sutura mu je filin Idi, ya Allah. Ya Allah, ka ba mu abin da za mu sa mu je filin Idi, ya Allah. Allah ka haɗa kan musulmai gaba ɗaya, ya Allah. Allah ka haɗa kan musulmai na duniya gaba ɗaya. Allah ka taimaki musulmai da musulunci. Allah ka kaskantar da kafirai da kafirci. Allah, ƴan uwanmu na Falasɗin da Gaza, Allah ka taimake su. Ƴan uwanmu na Falasɗin da Gaza, Allah ka taimake su. Allah ka kai musu agaji, ya Allah. Allah ka kai musu agaji, ya Allah. Jihohinmu na arewa da ake tashin hankali, Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka mana maganin barayi cikin mu, ya Allah. Allah ka mana maganin barayi cikin mu, ya Allah. Allah ka damƙe hannukan barayi, ya Allah.
Shugabanni tun daga kan shugaban ƙasa har ga ƙasa, Allah ka yi musu riko da abin da yake daidai ya Allah. Allah ka kimtsa musu tausayi da adalci ya Allah. Mai martaba sarki, Allah ka tsaye da kafafuwansa akan gaskiya. Allah ka yi masa isbati akan wannan addini. Allah ka azurta shi da wazirai na gaskiya ya Allah. Allah ka azurta da karɓar shawara mafi kyau ya Allah. Ya Allah, dukkanin mu bayi ne masu buƙata, Allah ka amsa kowa bukatun shi na alkhairi. Iyayenmu da kakanninmu waɗanda muka gada a waɗannan mumbari, Allah ka gafarta musu. Abin da suka yi na daidai, Allah ka ba su lada. Abin da suka yi na kuskure, Allah ka yi musu afuwa. Qumu ila salati yarhamukumullah.